Ai ba daidai ba ne. Saboda haka su mala'iku fiffiken su ga yadda Allah ya ce kai wani ma ina karawa da inda ba ku sani ba. Kun gane? Saboda haka fiffiken mala'iku gashi nan shine Allah ya magana a suran.
Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard.
Allah ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya kwaikwaya wajen wani ba.
Ja'ilil mala'ikati rusulan.
Allah ya zo da mala'iku, wato shine da ya halicci wato saman nan da ba ya kwaikwaya wajen wani ba, kuma shine kuma ya halicci mala'iku ya taho da su.
Ja'ilil mala'ikati rusulan.
Ga mala'iku manzanni da Ubangiji ya zo da su.
Uli ajnahatin.
Kuma gashi nan suna da fiffike.
Masana.
Wato gashi nan suna da biyu.
Wa thulatha.
Suna da uku.
Wa ruba.
Suna da hudu hudu.
Yazidu fil khalqi
ma yasha. Allah ya ce bayan hudun ma sai in ƙara fiffiken ya zama huɗu. Kun taba gani wani dabba mai fiffike huɗu? Kun taba gani dabba mai fiffike takwas ko mai fiffike 10? Shi ya faɗa yazidu yana ƙarawa ga
Yazidu fil khalqi ma yasha.
Allah ya ce sai in ƙara da irin abin da nake so. Kaga wannan ya bar muku samfur, ya dai muku samfur. Kun san akwai tsuntsu, kun san akwai jemage, kun san akwai jimina, kun san akwai dabbobi dai masu fiffike. Amma sai ya ce muku to zai yi irin wannan. Ni da tun da nake duniya ban taba ganin dabba mai fiffike uku ba. Ko kin taba gani gogo? Yawwa, amma ga wata can, kin taba ganin dabba mai fiffike uku? Akwai? Ni dai ban taba gani ba. Allah ya muku albarka. To yanzu gashi na muna
Inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Arama yana so a karasa ayan, yace lalle shi Ubangiji mai iko ne bisa dukkan komai. Inna Allah, lalle shi Ubangiji, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, qadir ko mai iko ne. To gashi nan yanzu kada mu fita waɗansu abun nan topic. Ga inda muka tashi muka kwana a aya na 38 zuwa 39 ko?
Kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha.
Ba Allah ya irga ba? Ya irga, ya ce wala taqrabul malil yatama, kada ka ci dukiyar maraya, kar ka kusanci dukiyar maraya.
Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik.
Da ya irga yana irgawa, irga ga abubuwan da ya irga, bari irga shi da gudu gudu in fasara musu.
Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika.
Idan aka zo ana cewa fi sabilillahi da Ramadana, fi sabilillahi, ku taimaki yan uwa fakirai, ku taimaki wanda guzurinsu ya kare. Ga wata an mata CS za ta aihu, an mata CS amma mijinta bai da galifu, ko kuma mijinta ya rasu ya barta da ciki, ko kuma wannan matan gashi yan uwanta ba su da ƙarfi, don Allah ku yi karo karo yan uwa, kar a zo ana nema ki dunkule hannunki haka, ki dunkule hannunki, ko kuma an zo ana fi sabilillahi, nisa'u sunna suna cewa a taimaka, ko mata masu neman taimako, ko makwabta masu faɗa. Akwai matan da in an ba da taimako za ta kawo taimakon, akwai wanda in an bata in ba kowa za ta ɓoye taimakon. Kun gane? To mai taimako fi sabilillahi, to ana neman taimako sai ki dunkule hannunki haka. Allah ya ce kar ku haka. Ana zuwa fi sabilillahi an buɗe hijabi ana jefawa mai taro mai sisi, amma baki saki sa mana sisi anan ba ko taro fa ba a sawa ba taro ma yanzu, kawai muna faɗa da Hausa ne. A sa 1,000, 1,000, 1,500 shine taimakon da za ku bayar. To misali sai aka ce a sa 1,500, 200, 300, 100, naira 50, naira 10, naira 5, naira kaza, ana taimakawa. Ke da aka zo gujenki kawai sai kika haka, kika dunkule hannunki haka. Don Allah mai neman taimakon nan akwai alaman ya san akwai kyauta, kin dunkule, to ba a so. Shi na Hausa suke cewa kar hannunki ya zama mai hannun dambe. Kun gane? To in ka zama hannunka kullum hannunka very strong, wato ka zama hannunka kullum rowa a dunkule, to kai ma Allah zai abubuwa da yawa ba za ka samu a wajen Allah ba.